Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi, 7 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Mayu shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Sayar, ga cikakku wato ga taƙaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC da aka gudanar a faɗin ƙasar nan a matsayin nuna alamar dimokuraɗiyyar cikin gida. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Asabar bayan ya halarci zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a wato a mazaɓarsa da ke jihar Legas, inda ya bayyana cewa tsarin ya ƙara zurfafa tafiyar dimokuraɗiyya. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da kafa wani kwamiti mai mambobi 13 da za su gudanar da ayyukan bikin cika shekaru 3 da hawa wato da hawansa kan karagar mulkin jihar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu, ya ce kwamitin zai yi aiki ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Umar Faruk Ibrahim, yayin da Alhaji Muhammad Jalo, babban sakataren bincike, tantancewa da al'amuran siyasa, zai kasance sakataren kwamitin. Gwamnan jihar Edo Sanata Monday Okpebholo ya bayyana cewa jiharsa a shirye take ta tara wa shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙuri'u miliyan 2.5 a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a wurin zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Ya ce fitowar jama'a wurin zaɓen hakan ya nuna alamar da yadda shugaba Tinubu da jam'iyyar APC ke ƙara samun goyon baya a faɗin jihar. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta ce za ta gudanar da ƙarin ayyukan jiragen ƙasa na wucin gadi a kan titunan Legas zuwa Ibadan a ranar Talata gabanin bukukuwan Sallah da ke tafe. Babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Mr. Cornelius wato Onyemadu ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a Legas. Ya ce ƙarin ayyukan na wucin gadi ne sakamakon ƙaruwar fasinjojin da ake tsammani da za su yi tafiye-tafiye domin gudanar da bukukuwan Sallah. Rundunar 'yan sanda a jihar Ondo ta tabbatar da ceto mutane 12 da aka yi garkuwa da su a Akoko da ke ƙaramar hukumar Akoko ta Kudu maso gabas a jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda DSP Abayomi Jimoh ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce an yi garkuwa da mutanen ne a lokacin da suke tafiya a cikin motocin bas na kasuwa guda biyu da suke tafiya daga jihar Benue zuwa Ibadan. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka takaitattun labaran kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad da ke cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.